A Najeriya ba ka karanta Qur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Shi dan bokon Najeriya, wani kana so gamsar da shi kai malami ne, wani kulumboto ne zaka yi mashi. Akwai wani gwamna da aka kawo masa wani malami, wai aka tafi har Nijar aka ɗauko malami aka kawo mashi, wai zai mashi aiki. Sun fara magana da malamin, sai malamin ya cire kanshi sai ya aje a gefe, ga kan gefe ga gwamna ya firgita zai gudu, kan daga gefe ya ce in ka tsore ta ka gudu zaka hauka shi. Gwamna ya dawo ya zauna jikinsa na rawa. Aka ce miliyan 50, nan take kawo miliyan 50 ya bayar. Wannan ita ce abin da ake cewa malanta a Najeriya. Saboda haka wannan bokanci ne, wannan tsafi ne. Baka zama boka sai ka zama arni, baka zama boka sai ka kafirce. Aljani ba zai maka biyayya ba sai ya tabbatar da ka rabu da Allah. Haɗin gwiwa ne ake tsakanin malami da aljani, shedan na aljani, kai ka bauta mashi, shi kuma yasa ka rinka yi wa jahilai barazana kana samun kuɗi. Shi yasa idan kiyama ta tsaya, Allah madaukin sarki yana ba mu labari a cikin suratul an'ami, zaka ji tsakanin boka da shedan na aljani da suka yi haɗin gwiwa suka kafa kamfani suna halakar da al'umma. Wa qala awliya'uhum
وقال أولياؤهم من الجن ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
To kai suka baro.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Wa qala awliya'uhum min al-jinni min al-insi, wa qala awliya'uhum min al-insi. Waliyin shaidan wani gangaren ne ya bullo ta bayan gida, wato waliyin shaidan na aljanin daga cikin mutane, shi boka da yake amfani da aljanin, in kiyama ta tsaya zai ce rabbana ya Ubangiji istamta ba'duna bi ba'd, da ni da wannan aljani sashin mu ya taimaki sashi, ni dai na biya masa bukatarsa domin ina masa sujada ina bauta mashi. Shi kuma aljani ya san darajar dan adam a wajen Allah, saboda haka babu abin da yake so ka bayan ga dan adam na bauta mashi, yakan sa shi ya ji kansa ya gingiringim. Wa annahu kana rijalun
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Duk lokacin da shaidan na aljani mutum ke bauta masa, to girman kai yake kara masa, yakan zama na daban a cikin aljanu. Wannan ne dalilin da yasa kullun shaidan na aljani yake son ya samu boka ya bauta mashi, shi kuma zai biya wa boka bukatarsa. Shine ma'anar kamfani din, shine istamta ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana allazi aljalta lana. Ya Allah, har muka kai ajali gurgudo wanda ka riga ka yanka mana, gashi kuma mun zo a gaban ka. Sai Allah ya ce to ai ba bata lokaci, tunda dai kun gama tsayar ku a duniya kun zo. Qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Allah sai ya ce mala'iku ku tattara su ai jahannama da su kawai, direct zuwa jahannama, ba a branch. Ina jahannama road, left right left. Kenan wannan babban bala'i ne. Akwai boka wanda sai ya raba Qur'ani biyu, ya taka rabi ya taka rabi a banɗaki ya yi fitsari. Akwai bokan da kullum sai ya yi fitsari akan Qur'ani kamin shedan na aljani ya biya masa buƙatar shi. Akwai bokan da sai ya yi zina da yashi. Akwai bokan da sai ya daina wankan janaba. Akwai bokan da sai ya daina sallah asuba. Akwai bokan da sai ya zagi Allah kullum kamin ya bacci. Akwai bokan da sai ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kullum da safe. Sai dai ka zama kafiri original, not photostat copy, kamin shaidan na aljani ya zama zai rinka yi maka biyayya. Shi yasa duk boka idan bai tuwo ba sai yayi mummunar cikawa. Duk boka mummunar cikawa yake yi. Duk mai zuwa gidan boka idan ba tuba yi ba sai yayi mummunar cikawa. Shi yasa da yawa daga cikin yan boko mu da yan kasuwan mu da yan siyasan mu suke mummunar cikawa, suke cikawa ba imani. Da wasu daga cikin sarakunan mu na gargajiya, domin sarakuna da dama wani sarkin yana musulmi, ran da zai shiga gidan ranar zai zama arni. Me yasa? Yana shigowa cikin gidan an naɗa shi yana sabon sarki, akwai fadawa da zai samu wa'inda su sun daɗe a gidan, duk iskancin gidan ba wanda ba sani ba. Sai zai gida ya ce to zo mu nuna ma sirrin gidan nan, mu mun zauna da sarki wane da sarki wane, kaga wannan ɗakin a nan aka binne abubuwan, karkata ba, kaga wannan toron agwagwan ba a yanka su, haka ake ƙyale su, da ka yanka to mulkin ka zai ruguje. Kaga nan sai kaga an kawo masa surutan banza da wofi, shi kuma sai ya yi imani da wannan, ya riƙe ya rayu a kai, ƙarshe ya rayu yana arne, ya mutu ba imani, tafi jahannama a ranar tashin alkiyama. Allah ka raba mu da sihiri da abin da yake kama da shi. Abu na uku shine al-irabu an shar'illahi la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Kau da kai daga shari'ar Allah, baka damu da neman ilimin sanin shari'a ba, baka damu da neman sanin me Allah ya dora maka ba. Kai dip, matar ka dip, ƴaƴan ka dip, kai ba addini, baka san addinin ba.
Sallar juma'a hawan feda kake mata, baka jin wa'azin da ake a masallaci. Wa'azin juma'a baka zuwa. In za a yi walima a yi wa'azi baka zuwa. Motar ka akwai kaset sama da 30, amma ba kaset din wa'azi a ciki. Handset ɗinka a cike take da ainihin wato waƙe-waƙe, cike take da kaɗe-kaɗe, cike ba abin da babu a ciki, amma ban da wa'azi. Kai wa'azi bai cikin ajandar ka. Duk inda za ka koyi addini kai baka zuwa, kai baka damu da addini ba, kai kawai kana tafiya a kife, ka zama shirme, kana tafiya cikin duhu. To ina tabbatar maka wannan bala'i in baka ɗau mataki ba sai kai mummuna cikawa kamin ka bar duniya. Yanzu ma sai ka samu mutum bai zuwa makaranta, bai karatu, ba malamin da yake koyon addini a wajensa, sai an yi magana ya ce to ai mu yanzu abin ma ni duk na riga na rikice, maluman ne, wannan ya zo ya ce maka kaza, gobe wannan ya zo ya ce maka kaza, ni ban ma san inda na nufa ba. Baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa, matsiyaci jahannama ka nufa. In baka san inda ka nufa ba, mu san inda ka nufa. Baka karatun addini, baka koyon addini, baka zuwa inda zaka ji qala Allahu, baka zuwa inda zaka ji qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata dabaraka, ba wata hikimarka da za ta hada ka fadawa cikin tarko na kafirci, da fadawa cikin tarko na shirka, da fadawa cikin tarko na bid'a. Dole sai ka kusanci malaman addini. Ya ku bayin Allah, idan kuna so ku kyakkyawa cikawa, lalle a same ku kuna neman ilimin addini, kuna koyon addini, kuna koyon ya za ku bauta wa Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na biyar wanda yake jawo mummuna cikawa shine inkaru ma'lumin min addini bi darura, ka inkari sala. Shine inkarin abin da musulunci ya san da zamansa, abin da ke da dalili a Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kuma ka zo kai inkarin sa. Shi yasa ɗaliban ilimi kar ku yi saurin kore abin da ba ku da ilimi a kansa. Abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, kar ka kore abu ka ce babu, sai in kana da ilimin tabbacin cewa abun babu shi a cikin addini, a wannan lokacin ne zaka kore shi. Idan kai inkarin abin da akwai shi a cikin addini, kana inkarin abin da an san shi, kowa ya san shi, addini ne karara. Yanzu akwai wanda suke ganin sallah ma ba dole bace. Ana faɗa idan sallah azhar ta zo, ayyuka sun mar yawa a office, bare samu damar yin sallah azhar ba, wai yana da diary, sai ya ɗauko diary, wai sai ya shigar, wai on Tuesday 15 January I was too busy, special assignment and engagements, I missed zuhur prayer, sai ya shigar a diary. Wai shi ƙwararren ma'aikaci ne, sai ya rubuta a cikin diary. Idan la'asar ta zo, abubuwa sun yawa, bai da lokaci, and so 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 do it repeat again and it happens. Wai sai a wuken lokacin ne ga bai da matsala, wai a lokacin ne wai sai ya ɗauko ɗan littafin da ya rekodin sallolin da bai ba diary ɗin shi, sai ya alwala, sai ya ɗan shimfiɗa ya sallah ya sa bakin gadon matarsa, sai ya ɗauko tabarau sai ya saka, sai ya ɗauko diarin sai ya buɗe ya duba, sai ga on 1st January 13 menene menene I miss zuhur prayer, sai ya ɗauko biro sai ya tike. Idan ya ɗauko biro ya ɗan yi tikin ɗinta, shikenan daga nan kuma sai ya duka, sai ya aika ta, sai ya sake duba sallah ta gaba. Shi ƙwararren ma'aikaci ne, wai yana tikin saboda kare tsallake ɗaya bai. To ina magana sai wani yake ce mu wannan mai dama dama ne. To da Allah wanda ba mai dama daman ba ya yake? Zaka samu ma'aikaci a office, kana ciya mana local government, wai amma mutane su zo an taru an cika reception dam, kai ake so a gani. A kira sallah sai su fita su je su yi sallah, kai kana ganawa da wasu ko kana kwamishina. Sai su dawo na ciki da kake ganawa da su su fito, wayannan dama sun yi sallah sai su shigo, wayannan suke ciki su fita su je su yi sallah, sai ka ci gaba da ganawa da wayannan. Wai kai baka da lokacin da zaka yi sallah, wai menene? Wai akwai official duty. Wallahi mun taba samun wani kwamishina a jihar Gombe ya fada cikin wannan tarkon. Da aka yi sa akwai wani abokinsa ana ce masa Alhaji Ismail, sai ya gaya mana ya ce wani da abokinku ne kamin ya zama kwamishina, ya zama kwamishina kun kaurace mashi, ga halin da yake ciki, yana da haƙƙi akan ku kuma masa nasiha. Na ce abokin namu tashi mu je mu masa wa'azi. Muka je gidan muka yi sallama, ya fito yana ganin mu, aka raba kalla lafiya, tun da na zo ban taba ganin ku a gidan nan ba. Muka ce bata kama ba ne, yau da ta kama ga mu mun zo. Yaya? Muka ce a shiga daga ciki. Aka shiga daga ciki aka zauna. Me ke tafe da ku? Muka ce wa'azi muka zo mu maka. Wani irin wa'azi? Muka ce dan me Allah na ɗaukaka kai kuma kana wulaƙanta kanka? Yace bai gane ba. Nace yaushe rabon da ka samu sallar jami'i tsakaninka da Ubangiji? Yayi shiru, ya ce gaskiya za a yi kaman kwana 13 bai samu sallar jami'i. Muka tuna masa yadda rayuwarsa take da, ya tuna yanzu Allah girmama shi, dan me zai wulaƙanta kansa kuma gaban Allah? Wallahi muna gama ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Yace kuna wannan magana sai na tuno abubuwa da yawa ma da baku san su ba wa'anda yanzu ban yi. Yace da kullum in na yi sallah asuba Wayannan al-ma'asurat na Hassan al-Banna, azkar ɗin sai na karanta su gaba ɗaya kullun da safe. Yace wallahi tun da na zama kwamishina ban sake karanta ba har yau, aiki ya mun yawa. Yana komawa shagari ya issuing contract, aka yi renovating din masallacin ministry din nashi. Commissioner ne a Ministry of Works. Aka yi renovating din sa, aka gyara, aka sa carpet, aka yi komi, aka gyara, har da AC da komi aka gyara masallacin. Ana kiran sallah shi zai fara fitowa nufu masallaci. Famanan sakatare sai ya tattara, wani darakta, wani DAP sai masallaci, wani ya zo cuwa-cuwa. Kan ai haka sai ga masallaci ya rinka cika dam. Wallahi mun yi wannan da shi, ba a yi sati 2 ba zai tafi Abuja, sun wuce Bauchi, kamin su je Jos ya yi accident ya wuce lahira. Amma Allah ya taimake shi ya mutu lokacin da ya gyara. To daga sanda kake wasa da sallah ko kake sakaci da ita, to bala'i zai sauka a kanka. Idan ba sa'a ba sai ka yi mutuwa, mutuwa ba kyakkyawar cikawa ba. To balle ka yi inkarin sallah ka ce baka yi dama ma cewa farilla ce ko wajiba ba ce. Allah ka gafarta mana. Abu na shida shine ibadatullahi shakkan bi adam yaqin. Ka rinka bautawa Allah ba tare da yaqini ba, bautawa Allah da kokonto. Duk lokacin da ibadarka baka daure ta da dalili na shari'a ba, to duk yadda kai sai an jefa maka kokonto a kanta. Shi yasa kuka ga da dama daga cikin mutane, idan dai ka zo na baka karatu, kamin ka ankara sai a lalata ka. Sai wani dan shi'a kawai zo rana ɗaya sai ya cusa maka shi'a. Kawai sai ga mutum kamar ya gane sunna, rana ɗaya sai gaji ya zo na cewa to mu fa ɗan shi'a nan ni na ganin ai ba kafirai ba ne. To ya za a ce ai to ai Ahlul Baiti fa suka ce iyalan gidan manzon Allah. Da mutum ya ce yana son iyalan gidan manzon Allah, me ya kawo masa wannan? Rashin karatu. Bai san menene gududan abin da aka gina aqidar shi'a din akan su ba, balantana ya san menene matsayin harkar. Wannan shine babban abin da yake halaka da dan adam. Saboda haka daga sanda ka zama kana bautawa Allah bisa shakka da yaqini ba bisa dalilai ba, to yayin da zaka mutu sai ka mutu da shakka. Yayin da ka mutu da wannan shakka a cikin zuciyarka kuma kayi mummuna cikawan ba sha ba, sai ka tafi wutar jahannama. Abu na bakwai, jahadu shay'in min asma'illahi wa sifatihi aw tashbihillahi bil makhluqin. Kayi jayayya da wani abu daga cikin sunayen Allah ko sifofin Allah. Ka'ida ta malaman sunna, babu dama ka siffanta Allah sai da siffar da ya siffanta kansa da ita. Babu dama ka ambaci Allah da suna sai sunan da Allah ya raɗa wa kansa da shi. Ba za ka ji larabci ka kirkiro wa Allah suna ba, ba za ka yi yan jone-jone ka ce ka haɗa wa Allah suna ba. Shi Allah sunayensa da siffofinsa ana dogara ne 100% daga abin da aka samu a Qur'ani mai girma da sunna tawa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan duk abin da Allah ya ce siffarsa ce ko Annabi ya ce siffar Allah ce, to dole ka yadda siffar Allah ce. Idan ka ce kai zaka kore, to laifi biyu zaka aikata. Na farko, ba zaka kore ba sai ka kamanta Allah da halittarsa, sannan sai ka zo ka kore. Sai ya zama ka kamanta Allah da halitta sannan ka kore siffar Allah. Kamar idan Qur'ani mai girma ya ce Allah yana da hannu, kai sai ka zo ka ce to ya za a ce Allah yana da hannu? To an ce Allah yana da hannu, mutum yana da hannu kenan, Allah ya yi kama da mutum kenan. Saboda haka sai ka ce Allah bai da hannu. Baka ce Allah bai da hannu ba sai da ka kamanta hannun Allah da hannuwa da hannun mutum, sannan ka ainihin wato kore. Saboda haka a nan gurin sai da kai tashbihi sannan kai ta'tili, ka zama cikakken kasurgumin dan bidiya. In ba sa abu kuma sai ka mutu ba imani, babu abin da ya shafe ka. A mutum yana da hannu, ƙofa tana da hannu ko ba ta da hannu? Akwai hannun ƙofa ko ba hannun ƙofa? Hannun mutum da na ƙofa iri ɗaya ne? Kana da kai ko kana da ido? Mota tana da ido ko ba ta da ido? Da hannu da idon mota da idon mutum iri ɗaya ne? To ya za ka ɗauka cewa idon ka irin idon Allah madaukin sarki ne in Allah ya ce yana da idanu? Duk siffar da Allah ya siffanta kansa da ita, ka yarda da ita. Yana daga matsalar yan bidiya kore siffofi na Allah madaukakin sarki. Ba da dadewa ba nake ji wani malamin dan bidiya yana cewa Allah yan izala daban, Allah mu daban. Su Allah yan izala yana da hannu, yana da kafa, yana dariya, kuma wai yana dan saukowa daga sama ya zo sama ta ɗaya, wai da asuba ta yi sai ya sauri ya sauri ya koma. Sai aka kyalkyale da dariya ana Allah ya kara wa Shehu karama. Wai su a nan gurin wai an gama da dan izala.
Ba san Allah ba, su wai sun aje Allah wani abu ne a zaune a sama, wai sai da zuwa yake saukowa. Allah su kenan, mu ba Allah mu kenan ba. Subhanallah, subhanallah. Allah mu man biyadihi malakutu kulli shay, da al'arshi da komai da komai a hannunsa suke. In ka ce ai shi ne ya ce yana kan al'arshi, ce haka ne, ya faɗa gaskiyarsa, amma ba mu san yadda abin yake ba. Amma shi ne kuma ce wasjudu waqtaribi, kai sujada ka zo kusa da ni. Da azama yake ai da zai ce ka hawo ka zo kusa da ni. Wasjud kai sujada, waqtarib ka zo kusa da ni. Annabi ya ce a aqrabu ma yakunu abdu min rabbi fi sujudi. Lokacin da kowane lokaci bawa ya kusa da Allah ba kamar lokacin da ya sujada. A me yasa ban ce ya hau ya ƙara hawa ba kamar hawa 10 sai ya je kusa da Allah?
Akwai abubuwa na cikin ayoyin Qur'ani, akwai abubuwa cikin hadisai wanda hankali baya kamo su. Dole ka sai dai kai imani, ka yadda yadda Allah ya sani, amma kai baka sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Idan an ce subhanallah, Allah yana zaune akan al'arshi amma yana so kuwa da asuba, abubuwan da za su faru suna da yawa. Na farko sai mu tambaya tukun wace asuba, asuba can gabar ta nesa, ko asubahin wajen Misra, ko asubahin Borno, ko asubahin Sokoto, ko na Lagos, ko na Senegal, domin har ƙarfe 8 yanzu a Senegal kana ganin rana, ko asubahin America. Domin mutanen America in sun ba mu labari da safe suka ce Allah za ku yi lafiya, mu ko za mu koma, za Allah za mu kwana lafiya. Me kenan suka ce? Mun fito daga dare yanzu su kuma za su dare kenan ko? To wai in Allah zai sauko kowace asuba, kowane minti ya sauko kenan, yaushe zai zauna kan al'arshi? Kun da haka ne. Subhanallah, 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 subhanallah. Kuma Allah ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi ne burbushin dukkan halitta gaba ɗaya. In fa ya zo sama ta ƙasa, sama ta duniya akwai sama shida a kansa, akwai hujubai a kansa, akwai al'arshin ma ya koma kansa inda ya zo sama ta duniya. Zaka yadda ai haka? To jahilai sun yadda. Subhanallah, subhanallah, ba san Allah ba. Wa ma qadarullah haqqa qadri, ba su girma Allah yadda Allah yake ba. Subhanallah. To su jahilai ne, ba su da malamai. Mutum ya ce littafi shine malamin sa, ba ruwansa da malamai, malamai kafirai ne, littafi shine musulmi zai karantar da shi. Ya ji ya zo littafin kuma a kasuwa, bai zama wanda ya wallafa littafin ba. Wai malami kafiri ne, amma littafin musulmi zai karantar da shi, kuma a kasuwa ya zo littafin bai san wanda ya rubuta shi ba.
Kun san dalilin inda shegantaka take? Dan bid'a ba zai taba yadda Allah yana sama ba, ba zai yadda da uluwi na Allah madaukin sarki ba, ba zai yadda da istiwa'in Allah ba, domin ya riga ya dasa wa mutane aqida cewa yana ganin Allah. To idan ya yarda cewa Allah yana sama, in ya ce ya ga Allah sun haɗu, za a yi rikici da shi ko ba za a yi rikici da shi ba? Shi yasa ba za a dasa aqidar ana ganin Allah ba, sai an dasa mutane aqidar Allah yana ina, Allah yana ko ina. Daga nan aka ɗauko aqidar Allah yana ko ina. Duk wanda ya ɗauki aqidar cewa
Shedan yayi nashi aiki.
Saboda haka aqida ta Ahlus sunna wal jamaa
Wajen generator, ai wajen microphone. Microphone da ya mai gyara.
Na'am. Saboda haka aqida ta Ahlus sunna wal jamaa shine Allah madaukin sarki yana sama. Ka kudurce wannan, ka kudurce da siffa tawa ta Allah madaukin sarki. Kora wa'annan siffofin zai iya jawo maka ka cika ba imani. Nassosi na Alqur'ani mai girma sun fi shurin masaki wa'anda suka tabbatar da cewa Allah madaukin sarki a sama yake. Allah rama, Allah madaukin sarki ya ce amintum man fis samai.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Da yan uwa, wane ne man fis samai a cikin wannan ayar? Ba ku an samu ba. Wa ya faɗa? A ina? Am amintum man fis samai.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا.
Wane ne man fis samai a cikin wannan ayar? Ilaihi yasadul kalimu tayyibu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Alkalimu tayyibu, dada dan kalmomi, ilaihi zuwa ga Allah ne yas'adu suke hauhawa. In an hauhawa wajen ka, sama akai ko ƙasa akai? Tarujul mala'ikatu war ruhu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
An ce ta'aruju suna hauhawa, sama akai ko ƙasa akai? Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yudabbiru al-amra minas sama'i ila ayn. Kenan a ina shi Ubangiji yake? Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده.
Wa huwa al-qahiru fawqa kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabaraka, albarkatunsa sun yawaita wa allazi nazzala al-furqana, wanda ya sassaukar da littafin nan mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. In an ce ya saukar, daga sama ko daga ƙasa? Kenan a ina yake? Alhamdulillahi allazi anzala ala abdi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya rama yakafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wa huwa allazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Kenan duk wayannan ayoyin suna nuna mana Allah yana ina? To daga sanda kake kore siffofin Allah ko sunayensa, sai ka cika ba imani. Allah ka gafarta mana. Abu na gaba shine sabbin rasul war rabbi subhanahu wa ta'ala, zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga sanda ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka iya zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ka zagi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka aikata laifin da idan baka tuba ba ana jin tsoron kai mummunar cikawa. Allah ka raba mu da mummunar cikawa.
Amin.
Abu na goma, abu na tara shine al-istihza'u billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Izgili da Allah ko izgili da mala'iku ko izgili da littafin Allah ko izgili da annabawan Allah. Izgili da Allah, wato ku dubi yadda malaman bid'a suke izgili da Allah. Wai malamin bid'a ne ya ce wata rana suna fira da Allah. Suna fira da wa? Kake juni da rashin kunya. Wai suna fira da Allah. Akramakum Allah. Wai da suna fira da Allah, wai sai Allah ya ce masa, to kai ka ganka mutane sun ɗauke ka mutumin kirki, amma in ka buya kana tsiya, da zan tona asirin ka mutane su ga tsiyar da kake yi bayan ka buya, da jefe ka za su. Shi kuma sai Allah sai kalli Allah sai ya dariya ya ce, to bismillah, ni kuma sai in tona wa mutane asirin falalarka da yalwar gafararka. In na tona asirinka mutane suka ga faɗin falalarka da gafararka, duk duniya babu wanda zai ba wanda zai ƙara bauta maka. Wai sai Allah ya ce, a to a barka za cikin gashin ta a rufe. Wannan izgili da Allah ne ko ba izgili da Allah ba? Wai sai ka gama wannan iskancin kuma wai ka zo ka zauna wai kana jira har sai mun zo mun ce ma kai kafiri ne dan ka daina mana hankali. Izgili da mala'ikun Allah. Ah, ya wuce akwai izgilin da ya wuce izgili da mala'ikun Allah? Wai ana faɗin falala wai da karima da karama wai ta Sidi Abdulkadiri. Wai wata rana wai wato mala'ikan mutuwa wai sai ya karɓi ran wani muridi na Sidi Abdulkadiri. Shi ko muridi hankalin sai tashi ya samu Sidi Abdulkadiri, ya ce duk da ne kai maka hidima a ce kawai ɗana ya mutu, ni ka ɗauki mataki. Sai Abdulkadiri ya ce babu matsala, je ka ka zauna, za mu dawo maka da yaronka. Wai ya san hanyar da mala'ikan mutuwa ke bi in ya ɗauko rai zai kai wa Allah, sai je tara hanya. Kenan a ranar sun yi wa Allah makani, sun yadda akwai inda Allah yake, har akwai mala'ikan da ya san hanyar da ake bi a je wuri. Amma da muka zo magana Allah yana sama kuma suka ce mun yi wa Allah makani. Ko sai je tare shi, sai ya ce masa ba ni ran muridina da ka karɓa. Sai mala'ikan mutuwa ya ce a'a Sidi Abdulkadir, kan mai haka da kai, ka san mu mala'iku ba mu saba wa Allah, Allah ne turo ni na karɓa, ka bari in je in kai mashi, in na kai mashi yanzu sai ka je ka same shi can sai ku warware matsalar, ni ka asa ni a ciki. Sidi Abdulkadir ya ce shi bai yadda ba, yanzu dole a bashi ran. Wai mala'ika ya ce a shi ba zai bayar ba. Wai Sidi Abdulkadir da ya fusata, wai jakar da rayukan ke ciki, rayukan da ya karbo a ranar gaba ɗaya, wai sai ya ƙwace jakar daga hannun mala'ika, sai ya zazzage rayukan gaba ɗaya, wai duk wanda ya mutu a ranar ma ya tashi. Wai sai ga mala'ikan mutuwa ya je wajen Allah yana cike da damuwa. Allah ya ce ya na ganka cikin damuwa haka? Ya ce to ba Sidi Abdulkadir ba ne. Kwanan nan ne wannan maganar a Kano, sai wani malamin bidiya a Kano ya fito yana min raddi a gidan rediyo, wai yana min raddi, wai a gaya min ni in daraja ta bata kai ba, shi Sidi Abdulkadir da ya ƙwace jakar rayuka daga hannun mala'ika, shi matsayin ya kai ne. In kai matsayinka bai kai ba to kar kai karambani, wannan manya ne da matsayinsu ya kai. Ai ga hadisi a Buhari, mala'ika abin nan Annabi Musa ya taba naushin mala'ika, mala'ikan mutuwa ido. Saboda haka abin matsayi ne. Shi Sidi Abdulkadir ya kai matsayin da zai aikata abin da ya aikata ne, shi yasa ya aikata. Wai kar ka ɗauka cewa wai ba su yarda da magana ba, wai har an fito ma ana mun raddi, wai cewa ai shi ya kai yayi ne shi yasa yi. Wannan izgili da mala'ika ne ko ba izgili da mala'iku ba ne? Izgili da littafin Allah. Yanzu haka akwai bokayen da ke rubuta Qur'ani da jinin haila. Akwai masu rubuta Qur'ani da jinin haila.
Ka faɗa min izgilin da zaka yi wa Qur'ani kaman ka rubuta shi da jinin haila, ko kai fitsari kan Qur'ani saboda duniya. Kai, izgili da Qur'ani ne ko ba izgili da Qur'ani ba ne? Izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine izgili da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saurara, in ba za ka iya dabbaka sunna Annabi ba, to tsaya baka iya dabbaka ba, rigima tafi sauƙi. Daga sanda bayan baka dabbaka ba kuma kace zaka izgili da ita, to ka shiga bala'i. Kaga wani dagaggen wando ka kyalkyale da dariya, kace ya sako wandan kane shi. Ina jin tsoro, hadhihi kalima tukhriju sahibaha min al-islam daf'atan wahida. Ko kuma ka tsallake ruwan sake. Mu tafi kiyama dai akan hanya muke, za mu haɗu a ci. Allah ka gafarta mana. Bayan haka, abu na 10, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita ya abuduhum wa yad'uhum. Wanda ya sa tsani tsakaninsa da Allah, yana bautawa wani, shi kuma wai kai mai bautar wajen Allah. Yan bid'a suna wannan ko ba su wannan? Malamai suka ce wannan na daga abin da ke kawo su'ul katama, mummunar cikawa. Duk wanda yake wannan, in ba sa'a ba bai tuba ba, sai yayi mummunar cikawa yayin da zai bar duniya. To me kuke tsammani? Kwanan nan sabon littafin da suka rubuta, wasu waƙoƙi baituttuka, wanda ya rubuta baituttuka abin da yake faɗa: hayati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama, sujudi Shehu Barhama, ruku'i Shehu Barhama, julusi waliyullahi Barhama, salati Shehu Barhama. Kaji wai sallarsa ta Shehu Barhama ce, sujadarsa ta Shehu Barhama ce, ruku'unsa na Shehu Barhama ne. A'a, rayuwarsa Shehu Barhama, mutuwarsa. Kai, sallaka, rayuwarka, mutuwarka, Allah aka ce kai ko Shehu Barhama? A kun cika gauga, bari Qur'ani an sa Allah rama je ka ƙarshen suratul An'ami, dab da bakin boda. Qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Yayi dan A hada da Barhama.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا
Awwalul muslimin. Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi. Kai kuma ka ce salati Shehu. Ka zama arne ko baka zama arne ba? Ba ku an samu ba. Na 11, al-i'tiqadu anna ghayra shar'ir rasul akmalu min shar'ihi aw hadihi. Ka kudurci cewa shari'ar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ga wata shari'a da ta fita dacewa, ta fita daraja, ta fita matsayi. Wallahi in kai daga wani hukunci ya fi hukuncin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko wata shari'a ta fi shari'a da Annabi ta zo da shi, wannan abu ne da zai fidda kai daga musulunci. Yana daga abin da yake sa a yi mummunar cikawa. Allah ka gafarta mana. In ba ku manta ba, a yanzu masu da'awa suna nan suna da'awa, harkokin rayuwar duniya bai kamata a ce Allah ya sa baki ko Annabi ya sa baki ba. A bar mutane su tsara rayuwarsu. Addini yayi a masallaci yake. Wani ma dan tsabar shi hankali sai ce ai addini shi a zuciya yake. Ya ga maka addini a zuciya yake? Duk yadda kace zuciyarka akwai addini, in gabanka ba su fassara addinin ba, to a musulunci kai musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Dole sai an samu gabanka su fassara. Shi imani ƙudurcewa a cikin zuciya ne, da furtawa da harshe, da kuma aiki da gabbai. Duka wayannan bangarori guda uku bangarori ne na imani. Allah ka gafarta mana. To ku saurara, ga wani wanda muka tsallake, wanda shine na biyar a jerin gwanan, wanda ya fi kowanne wato muhimmanci da girma, don jama'a da dama sun fada ciki: mawalatul mushrikina wal kafirina wa mazaharatihim. Ka taimaki arne ko ka taimaki mushrikanci ko kafirci ya danna musulunci ko a danna musulmi. Ba ku an samu ba. Daga sanda ka taimaki kafiri ya murƙushe kan musulmi ko kafirci ya danna musulunci, to Allah ya gyara, in ba sa ba sai ka cika ba imani. Ɗan siyasa mano suka fada cikin wannan? Ba ku an samu ba. Saboda me? Saboda me? Saboda duniya. Mun zagaye Najeriya, Mun kewaya ta, mun isar da sako. Allah kaga mun yi abin da za mu iya. Mun yi ko ba mu yi ba? Sauran ku barwa Allah. Kullum a musulunci in kai iya aikin ka to dakata a wuri. Allah ya ga duk abin da ya dora mana akan wannan matsala mun yi. Wannan bai hana Allah ya hukunta abin da ya ga dama, domin shi fa'alul lima yurid ne. Ba mun yi ba? Inda ya gagare mu mu tsaya a wurin, sauran mu barwa Allah. Mu ce Allah karasa mana sauran. Ku ga zai karisa ko ba zai karisa ba. Ku tsarkake zukatanku, ku koma masallatai, ku ta karatun Qur'ani, ku ta addu'o'i, ku yawaita la haula wala quwwata illa billah, ku yawaita istighfari, ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku saurari hukuncin Allah madaukakin sarki. Ku tsaya ku jira, ku saurari Allah, kar ku karɓi doka a hannunku. Ku koma zuwa gawa, ku koma zuwa ga Allah. Wallahi tallahi duk wayanda aka hada kai da su aka ci amanar mu, ku saurari bala'in da zai sauka a kansu. Kuma ma ya fara sauka. Yanzu kaf da muka tsaya muka yi nazari, duk wanda aka hada kai da su aka ci amana al'umma, babu ɗaya daga cikin su wanda yanzu hankalinsa yake kwanci. Kunnan ne jakin yana nan tafe daga baya. Wannan kunnan ne, ku jira isowar jakin, jakin bai iso ba. Kuma kar ku taba tunanin wai Ahlus sunna muna da dama kan wazukan da muka yi, ba mu nadama, ba mu regretting, saboda mun yi abin da Allah ya dora mana. Kar ku ɗauka ko muna tsoron wai me zai same mu nan gaba. Wallahi ba mu tsoro, ba mu shakka. Duk hukuncin da Allah ya kawo, duk hukuncin da Allah ya kawo, in za a cika Najeriya da ruwan tufa na, in Allah ya da Allah zai tsallakar da mu, domin mun yi abin da Allah ya ce. Kuma kar ku ɗauka cewa akwai wata barazana ko wata rigimar duniya da muke tsoro yanzu, babu ita. Abin da muke jira, mu koma zuwa ga Allah. Allah ka riskar da mu da su Sheikh Jafar Mahmud Adam. Yanzu abin da ba abin da muke jira. In ka kama muka kai gidan kurkuku, dama ba mu samun daman zuwa kurkuku wa'azi, sai mu je yan kurkuku sai mai ta musulantarwa, ba mu da matsala, ka rage mana aiki. To ya za ka yi da mu? In ka ce ka kashe, ka saba mana gajeren hanya zuwa aljanna. Kuma muna mutuwa Allah ya tada wasu 'yan bala'i ya ce ku riƙe, ku taka ku. Da ba cewa suke Malam Jafar ya maza musu lamba ba? Yan bidiya Najeriya ba su barin wannan. Da ya mutu an daina faɗa? Sai suka ce to ashe shi wancan da ya dame mu mai sauƙi sauƙi ne. Wai wancan yanzu an gano mai sauƙi sauƙi ne. Fitinan ne, fitinan ne, dan gida Haruna dan Koli. Oho. Ba a fasawa. Duniyar kuma ku kuka saba da ita. Mu ba mu saba kwana daki mai AC ba, ko ba AC za mu yi bacci, ba mu da matsala. Mun iya cin tuwo miya lami, ba mu da matsala. Mun iya tafiya kafa daga nan sai in taka zuwa Zaria in ta kama, ba mu da matsala. Ku kuke jin tsoron sauro ya cije ku, dole ku sa net a kunna AC a yi, mu ba matsala. Mu tun da dadewa sauro muka zauna a teburin shawara muka fahimci juna da shi aka yi. Saboda haka duniya ku ka ɗauke ta wada. Kuka ɗauke ta matsala, mu ba mu da matsala. Gaskiya ko ba mu daina faɗa. Kuma yanzu an fara gani ko? Ko ba a fara gani ba? Rantsar da gwamnati yau sati nawa? Ina labarin sakataren gwamnati? Duk sauran layi layi ake bi, duk sauran kowa ku jira. Kuna nan wata rana zai zo ya ce to billahi lazi ni ma abin ya rutsa da ni, mu ce ba wani ya rutsa da kai, matsiyaci da kai aka hada kai ya Allah. Allah ka gafarta mana. Kai, istihlalu ma harrama Allah aw tahrimu ma ahalla Allah. Na 12, halatta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta. Kwanakin baya ka rinka bala'i a Najeriya, wai hadda lauyoyi musulmi da 'yan majalisa musulmi da sanatoci musulmi, wai ana tuhumar ɗaya daga cikin sanatocinmu Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, wai ya aure yarinya bata kai shekara 18 ba. Wai musulmi ne ke kumfar baki yana bambami ana bala'i, wai ya aure yarinya da bata kai shekara 18 ba. Allah ya halatta a halicci aure yarinya da bata kai shekara 18 ba ko bai halatta ba? Da Allah barin tambaye ku, sanatocin Najeriya da 'yan majalisun Najeriya, 'yan mata nawa ne ba su kai shekara 18 ba suke zina? Akwai su a Najeriya ko babu? 'Yan mata nawa ba su kai shekara 18 ba suka cikin shege?
Nawa ne a cikin ku suke zina da ƴan matan da ba su kai shekara 18 ba? Nawa ne a sanatocin mu ke zina da ƴan matan da ba su kai shekara 18 ba? Nawa ne gwamnonin mu ke zina da ƴan matan da ba su kai shekara 18 ba? Wato idan zina za a yi da ita ba ta kai shekara 18 ba, ba matsala, lafiya lafiya. Amma idan aure za a yi na sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku fito kuna fiki fiki da ido sai ka ce ƴan wuta, kuna ba ku yarda ba, ba ku amince ba. Kar Allah ya sa ku yarda, kar Allah ya sa ku amince. Kuma wannan dokar la'ananniyar doka ce, kuma ba mu yarda da ita ba. Ko babu wani matsiyaci ko a arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya ko Najeriya ta tsakiya da zai ɗauko mana dokar da ta ci karo da Qur'ani, ta ci karo da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aure Aisha radiyallahu anha tana yar shekara 6 a duniya, ta tare a gidan Annabi tana yar shekara 9 a duniya. Sai ka zo ka ce wai Child's Right Act, ai na aure ta bata kai shekara 18 ba, an yi disvirgin ɗinta, shi mijin hukuncin fyaɗe, ita kuma menene menene uban ɗauri shekara 5, ai wane ne wane ne. Abinda kake so ka ce mana kai arne ne. Muna tabbatar muku duk ɗan majalisa musulmi da ya sa hannu akan wannan dokar, inda shi musulmi ne kamin ya sa hannu akan dokar sai ya saka, ya haramta abin da Allah ya halatta. Inda musulmi ne ya yi decamping, murtaddun anil islam, ya zama kafiri original not photocopy. Ko isan musu duk dan majalisar da ya sa hannu akan wannan, mu ko babu barin ka je sa hannu kan wannan dokar daga garin mu dan iskanci ka dawo garin namu ka shigo mu gani. Wallahi matasa za mu sa su maka saitin hamma da gyaran kafureto. Ba za mu bari a wannan iskancin muna da ba, amma ku jira in mun tafi lahira kuna yi, amma ba muna duniya ba. Kun gane wannan? Abu na 13, inkarin sunna annabawiyya. Sunna ta zo karara daga annabi ka kai inkarin ta, ka karyata ta, kace baka yarda da ita ba. A kake da kai wannan. Shi yasa matasa ku rinka yin taka tsantsan. Abinda karatunka bai kai kan shi ba, baka tabbatar da sunna ne ko ba sunna ba ne, kar kai saurin karyatawa. Kar kai saurin me? Karyatawa. Idan kana saurin karyatawa, wata ran zaka kai sunna karara ka zo kai inkarin ta, Allah ya fushi da kai saboda ka nuna annabi bai iya ba. Daga ƙarshe ka samu matsala, ka mutu ba imani, ka tafi jahannama. Allah ka gafarta mana. Allah ka ainihin wato tsallakar da mu daga fadawa cikin irin wannan bala'i. Abu na 14, al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah war riba bi hukmi ghairihi wa illam yahkum bihi. Hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Sannan ka yadda da hukuncin da kai nan wanda ba shi Allah ya saukar ba, ka yadda da hukuncin daidai ne, hukuncin yana da kyau. Duk alkalin da ya hukunci da ba da abin da Allah ya saukar ba, kuma ya ji shi ya gamsu wannan hukunci adalci ne, to alkalin ba musulmi ba ne, arne ne. Ba musulmi ba ne me? Arne ne. A kana iya zama azalumi ba kafiri ba idan kai ma ka yadda hukuncin zalunci ne. Amma matuƙar ka yadda wannan hukuncin ba da abin da Allah ya saukar ba, an kamo mutum ya yi zina da yar mutane, Qur'ani ya ce azzaniyatu wazani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Allah ya ce a yau mazinaci bulala 100, kai kuma ana kawo shi sai ka zauna ka ce by virtue of section 388 of the penal code, whoever being a man subject to any native law or custom in which extramarital sexual intercourse is recognized as a criminal offense, has sexual intercourse with a person whom he knows or has reason to believe that such person is not his wife, such sexual intercourse not amounting to the offense of rape, shall be liable to imprisonment which may extend to 3 years or his fine or both. Kawai sai ka zo da wani iskanci ka ce ai a kundin laifuffukan arewa sashi na 338 ƙaramin kashi cikin baka, to kai ka shiga cikin baka yanzu jahannama zaka ci. Idan har za ka yi wannan hukuncin, kai da wannan hukuncin zalunci ne ba adalci ba ne. Kai da menene? Zalunci ne ba adalci ba ne. To nan kai mai laifi ne amma ba kafirci ba. Amma daga sanda kai da ai hukuncin ba adalci ne, daidai ne, kawai ka ɗauko wata magana ta ladde ne ko wani Binoguradov ko wani arnan Ingila, sai kawai ka ce ai wannan hukuncin da wannan doka shine daidai, ta Allah ita ce ba daidai ba, to yana tabbatar maka sai ka cika ba imani. Alƙalai da yawa suna cikawa ba imani ba tare da su sani ba. Allah ka gafarta mana. Na 15, al-i'tiqadu anna ba'd an-nasi yasi'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka kudurci akwai wanda shi yana iya karbowa direct daga wajen Allah ba sai ya biyo ta ofishin annabi ba, kamar aqida yan bid'a kan waliyansu. Da kai magana ce to ai shi waliyi Allah yana bashi wani ilimi ne nashi na musamman, su yan izala ai jahilai ne, shi wannan ilimi ne na milladunni, ba ku ga ga haduru ba, bai bi shari'a Annabi Musa ba sai ya tashi shari'ar saboda shi waliyi ne a zamanin Annabi Musa, ya karbo kai tsaye daga wajen Allah, shine ilimin milladunni. To su yan izala ba san wannan ilimin ba, ai shi ilimin milladunni kamar a samu gyada, kaga ƴaƴan suna ƙasa, ganyen suna waje, zahirun da baɗinun.
Zaka cika ba imani. Wallahi zaka yi mummunan cikawa. Bari in tambaye ku, Khadru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo? Ba ku an samu ba. A da sabanin malamai ma, wasu malamai sun ce annabi ne, wasu malamai ma sun ce annabi ne. Bai ma wancan sabanin. Annabi Musa ga mutanen duniya aka turo shi gaba ɗaya ko gaba Isra'ila? Ba ku an samu ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga wa aka turo shi? A alaran ma faɗa musu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Wa ma arsalnaka illa maza?
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Yayin bidiya suna da yawa
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga su aka turo shi? Mutanen duniya ko? Duk waliyan da su ciki ko babu? Ba ku an samu ba. Ga Kadiri Jelani wa Kailani yana ciki ko bai ciki? Tijani yana ciki ko bai ciki? Duk suna ciki? To kun gane wannan? Na 16, i'tiqadu anna shari'ata al-islamiyya ghairu nasikhatin lil yahudiyya wan nasraniyya. Ka kudurta cewa shari'ar musulunci bata share shari'ar Yahudawa da Nasara ba. A su ma Yahudawa suna iya yahudancin su a halin yanzu, Nasara na iya yin nasu. Kaji mutum ya zo ya ce to ku kiristocin Najeriya, bambancin mu da ku, ko kun ɗauki wannan hanya ne, mu muka ɗauki wannan hanya, amma duk wuri ɗaya za a je cikin mulkin Ubangiji. To ka zama arne. Hanyar zuwa wajen Ubangiji guda ɗaya ce, musulunci. Ko akwai? Da ka ce akwai, sai mu ce ka zama arne. Wa man yabtaji ghayra al-islami.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Dole ka yadda shari'ar musulunci ta soke kowace shari'a ta zo kame ta. Kun gane wannan? Ɗan boko mu da yan siyasa wajen kamin kuna wannan rashin hankalin wajen neman ƙuri'a, ƙarshe baka samu ƙuri'a ba kuma ka tafi jahannama. Na 17, adamul iman bir rusul aw bi wahidin minhum aw bil kitab aw bil kutub aw bi wahidin minha aw bil malaika aw bi wahidin minhum wa radd an-nass as-sahih bihi aw adamul iman bil yawm al akhir aw bima yahduthu fihi aw adamul iman bil qada wal qadar. Cikin rukunan imanin nan ɗayan aka samu baka yarda da shi ba, nan ma ka zama arni, sai ka cika ba imani. Kun gane wannan? Na 18, sabbu sahaba jami'an, zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zagi wa? Duk wanda zai zagi sahabban annabi sai ya cika ba imani. Shi yasa duk dan shi'a da ke kan shi'a har ya mutu yana shi'a, to mummuna cikawa yayi, ko ka gane ko baka gane ba, ba da imani ya cika ba, saboda sun kafarta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Abubakar, su Umar, sun ce du'ar na ne. Ka je ta shigantaka. Akwai ɗaya daga cikin da suka taɓa zuwa Iran, sun yi sallah a wani masallaci, ya yi mamaki, shi shiyar ya ɗan kurɓe ta a nan Najeriya, sai aka tafi da shi Iran, ba a nuna masa wannan iskancin duka ba. An ce masa ai ƙararrawa ce kawai ta kafa gwamnatin musulunci. Ana zuwa ya je masallaci ya yi sallah, liman yana hawa kan mimbari sai fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, masallaci aka yi kuka. Ya ce a tadaruna limaza abki, ko kun san me yasa nake kuka? Aka ce a. Yace inna ashaba Muhammadin kulluhum irtaddu ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam illa qalilan minhum, qila sab'a wa qila sitta wa qila salasa wa ghayatuhum sab'a. Ko abin da yasa ake kuka bayan mutuwar annabi, sahabbai duk sun yi ridda gaba ɗayan su, wai sai yan kaɗan, an ce uku, wasu sun ce huɗu, sun ce biyar, amma dai kauli mafi girma shine guda bakwai ne kawai ba su yi ridda ba, sauran da su zama arna. Shi ko da aka zo ana gaisa da shi, sai aka ce masa masbuk, ya sunanka? Sunan shi Abubakar. Sai ya ce Abubakar. Aka ce inna lillahi, Abubakar la khaira fihi, la khaira fihi. Ka je ta shekantaka. Wai mutanen da Allah ya ce masu imani ne, kai kace kafirai ne. Allah rama laqad radiyallahu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Ya isa, ya isa, ya isa, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce laqad haqiqa radiyallahu, Allah ya yarda anil mu'minina da mu'minan nan.
Iz yubayi'unaka tahta shajara, wa'inda suka maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Abubakar yana ciki ko babu? Umar, Sayyidina Ali, Usman ka annabi ma yi masa mubaya da kanshi a madadin shi saboda tsabar girman tashin mubaya. Kuma ne yana ciki? Ba ku an samu ba. Tusi, Tabarisi, Kulaini. Kai Allah rama je ka Ali Imran, wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Allah ya ce wa iz gadawta, ambaci lokacin da ka fita da jijjifi, min ahlika, daga iyalanka, lokacin da za a je yaƙin Badar, tubawwi'ul mu'minina, kana aje mu'mine wurin da ya kamata su tsaya, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida, kai tara nan, kai tsara nan, Abubakar tara nan, Abdurrahman bin Auf tara nan, kai Zubair ibn Awwam tara, kana nuna musu kowa inda zai tsaya ya tare. Allah ya ce masu imani, wa ya kira su da masu imani? Abubakar na ciki ko babu? Umar yana ciki ko bai ciki? Sayyidina Usman yana jinyar matarsa, amma annabi ya ce da shi za a raba ganima, yana da ladan masu yaƙin Badar, shi ma ya shigo. Aliyu yana ciki ko bai ciki? Shi wancan yana ciki? Ya Allah zai ce mutum mai imani ne, kai ka ce kafiri ne, kuma ka ce ka mutu da imani? Dole ka mutu ba imani. Kun gane wannan? Na 19 shine annifaq, munafurci. Musulunci a baki kuma ƙarƙashin ƙasa suke musulunci sharri. Duk sanda za a yi musulunci kafar angulu da su ake hada kai. Akwai su ko babu? Wannan zaɓen su aka hada kai da su aka yi musulunci kafar angulu. Akwai musulmai ko babu? Akwai su a Gombe ko babu? Akwai su a Kano ko babu? A Kaduna? Ba ka yi wa musulunci kafar angulu saboda duniya ba, mu ci gaba da tafiya. Mu je zuwa Najeriya ce baka kora mu ba mu kora ka, ci gaba da tafiya. Amma mun san sai irin waɗannan munafikan sun gane abin da suke ba daidai ba ne, saboda bala'in sai ya iso kansu kamin ya iso kanmu da yardar Allah. Abu na 20, kuruhullahi aw mala'ikatihi aw anbiya'ihi aw kitabihi aw ayatin min kitabihi. Tsanar Allah, ko ka tsani Qur'ani ko shari'ar musulunci, ko ka ji ka tsani Annabi Muhammadu. Akwai wanda ma zai fito ya ce shi yana bakin ciki ma da ya zama musulmi, saboda akwai ka'idoji a musulunci da sun saba wa tsarin tahiyar duniya a halin yanzu. A gidan talabijin aka nuna mutum yana irin wannan magana, wai ai musulunci shi ya raba kan duniya, ya zo ya raba duniya kashi biyu, ya ce ko musulmi ko ba musulmi ba. Ai duniya tana buƙatar haɗin kai, musulunci ne ya raba kai. Wai ka ji musulunci ne ya raba kai. To ku saurara ku ci. Kun ga wayannan abubuwa da aka lissafa, wa ma mara kulluhu kufrun akbar. Duk wayannan abubuwan da na kirgo kafirci ne, babban kafirci. Idan kai da kai da Fir'auna da Hamana da Okonko da Bulus da Bitrus da ba bambanci tsakanin kafircin ka da na Fir'auna da na Lamaruzu. Ba bambanci tsakanin kafircin ka da na Bush da na Tony Blair da na Condoleezza Rice da na Kun gane wannan? Abu na 21 da ke iya sa ka cika mummunar cikawa shine qatlun nafs, kashe rai. Rai ko ta arne ba a ka kashe ta babu dalili ba. Ba inda aka ce haka nan kawai ba dalili ka zubar da jini, ka samu mutum ka kashe shi. Hukuncin kashe shi kawai kai dalilin ka na kashe shi kawai ba musulmi ba ne. Ko kafiri ba a kashe shi sai yayi fada da musulunci. Ko ba fada tsakanin musulmi da musulmi ake cewa jihadi ba, fada tsakanin musulunci da kafirci. In musulmi da musulmi suna fada, ba a cewa musulmin jihadi yake, sai an tambayi me ya hada su. Sai ka samu musulunci kan addini ne, kafirin ya ce musulmin bai dai addini ba, sai ka ce menene ake yi? Kafirin ya ce bai da musulmin ya sallah ba, ya zama jihadi ko bai zama jihadi ba? To amma musulmin ne ya ci bashin kafiri, kafiri ya ce ka biya ni kuɗi na, ya ce ba za a biya ba, ya ci kwalasa. Sai musulmi ya ce jihadi nake saboda na faɗa da kafiri? A ba jihadi yake ba, fasadi yake. To 'yan siyasa, wai me yasa kuke zubar da jinin al'umma ba gaira ba dalili? Dan me? 'Yan siyasa, me yasa kuke ku kirkiro sharri da makirci a ta zubar da jinin al'umma?
Yanzu idan ka zo nan jihar Kaduna, 'yan gudun hijira nawa ake da su? Wa ya san iyakar su? Mata nawa aka kashe mazajen su? Kuma idan ka bi diddigin harkar sai ka samu asali akwai sharri da makircin 'yan siyasa ce. Akwai su ko babu su? Yanzu wai sun gane in kana so ka ci zaɓe ka kunno bala'i ai ta kashe mutane. Wai ka ji mutum ya ce idan za a taka gawa daga gari kaza har zuwa gari kaza sai mun kafa gwamnati, to sai dai a taka gawa. Kuma sai ya gama wannan wai ya ce shi musulmi ne. Allah yana nuna musu aya ba su gani. Wai me duniyar, me mulkin? Gwamnoni nawa suka gama gwamna suka tsiyace? Wallahi gwamnonin da suka sauka shekara 4 kawai kacal da suka wuce, shekara 4 kawai da suka wuce, gwamnonin da suka sauka. Wallahi na je wata jiha na samu tsohon gwamna ya zo yana sai da fegi. Feginsa har ya talauce shekara 4, har ya talauce ya kada wa fegi karaurawa. Ga alaran ma mun tafi Lagos tare da shi, wani ciyaman na local gama an gama ciyaman an saci kuɗi an yi abubuwa, ƙarshe ya zo ya tsiyace sai ya buɗe shagon aski ya zama ga alarama da shi muka je Lagos da kilifasa kawai da ka zo ya ce na 50 naira, in an ɗauke wuta ya ce na jen wo 70. Duk yadda za ka yi ka tabbata a sanadiyar ka ba a zubar da jinin ɗan adam ba, ko musulmi ko ba musulmi ba, kakai ta ka zubar da jinin wani. Ina fata an fahimci wannan. Ko musulmi ko ba musulmi, haka nan kawai ba dalili, haramun ne ka zubar da jinin shi. An gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace. Abu na 22 da ke jawo mummunar cikawa shine albid'atu, bid'a. Kun san hadarin bid'a da bala'inta? Shine ka nuna Annabi Muhammadu bai iya ba, shine matsalarta. Ka nuna Annabi Muhammadu bai ba, bai iya ba. Saboda haka kai bari ka gyaro ta, kai zaka nuna ya za a bauta wa Allah. Shi yasa da mutum ya kawo maka bid'a tambaye shi, wannan abun Annabi ya san da shi? Eh, Annabi ya sani. To me yasa bai yi ba? Me yasa bai koya wa sahabban shi ba? Ya ɓoye ilimi kenan? A Annabi bai sani ba. Kai ka fi Annabi ilimi kenan? Tuba ko musulunta in kana son ka samu sauƙi. Bid'a bala'i ce, duk inda bid'a take ku kaurace mata, kuma ta saki uku sakin da babu komai. Bid'ar kuma ta kasu kashi kashi, wa minha ma huwa kufrun wa kaba'ir wa sagair. Akwai bid'ar da kafirci ce, akwai bid'ar da kaba'ira ce, akwai bid'ar da ƙaramin zunubi ce, amma dai duk sunanta bid'a kuma dukkan ta bata ce. Saboda haka ku kaurace wa bid'a duk inda take, ku lizinci malaman sunna su karantar da ku sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda matsalar bid'a duk inda ka kawo ta laifi biyu zaka yi, baka aje bid'a baka rushe sunna ba, abu biyu zaka yi. Ga bid'a ka kawo, inda kuma zaka sa bid'ar da akwai sunna sai ka rushe sunna. Baka yin bid'a baka kori sunna ba. Nakan baku misali da in za a yi sallah an kaje masallacin yan bid'a kawai sai a sassake abin da riga sai to kowa ya shirya ya shirya ya to sahu ya daidaita, sai mutum ya haka ya je bai taba kowa ba, a ce to na dan bismillah sai fara astaghfirullah astaghfirullah, yana wani haka haka da hannu sai ka ce tattabara. Wannan istighfarin da ya sa uku Shehu Dan Fodiyo a Ihya'us Sunna ya ce bid'a ne. Yace menene bid'a ne? Ina annabi yake istighfari? Annabi yana istighfari bayan ya gama sallah ne. Assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, sai ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. To shi kuma dan bid'a nan ba zai istighfarin ba, yana gama sai liman ya wayo ya ce to a kawo salatin annabi goma goma, wal huwa Allahu kafa uku uku ga walidanmu. In ya duba ga akwai wani honorable ya ce idza jaa nasrullah. Aka tsina wani mahaukaci ya shigo cikin masallaci an yi sallah da shi, masallaci yin bid'a, ba san mahaukaci ba ne, wani kato ga jibgegiyar sandarsa ya jingine. Kai mahaukaci ka shiga sahu aka yi sallah, an gama sallah sai liman ya wayoyo a kawo salatin annabi goma goma, sai mahaukacin ya miƙe ya ɗauko sandarsa ya dora kan kafada, ya ce annabin za ku yi salati goma goma? Ya ce ai ko ni aka mun salati goma ya kaɗan balle annabi, kowa sai ya yi dubu dubu. Ya ce billahi nabi ko mutum ya dubu ko ya ci dukan zai a masallacin. Ya kalli liman ya ce baka fara ba, liman ya fara Allahumma salli ala Muhammad. Wani ya ce na gaba ba ka ce ƙarya kake ko ɗari ba kai ba. Abu na 23 shine tarku sala, barin sallah. Tarku sala, barin sallah. Wallahi a bid'a akwai matakin da zaka kai ba sai kai sallah ba.
Kwanan nan wani malami sai da karewa, ai yan izala jahilai ne da suka ce wai ai ita sallah Qur'ani ya ce wa aqimis salata li zikri.
Wa aqimis salata li zikri.
Ai Allah ya ce ka tsaye da sallah dan ka tuna Allah ne. Kai da kake mantawa da Allah shi yasa ka ce ka tsaye da sallah dan ka tuna sallah. Mu manya manyan waliyanmu sukan kai matsayin da koyaushe cikin tunanin Allah suke. Tunda koyaushe suna cikin tunanin Allah ba su da buƙatar sai sun yi sallah dan su ambaci Allah, su ba sun yi sallah ba. Kai ka ta shigantaka. Wanda bai sallah musulmi ne ko har ne? Dan aljanna ne ko dan wuta? A ku bari ala rama da kansa ya kai mana su wuta. Ala rama, kullu nafsin bima kasabat.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
To mu je ala rama.
Illa ashabal yamin.
Mu je gaba, mu je gaba.
Fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin.
Wace tambaya yayin aljanna suka yi wuta?
Ma salakakum fi saqar.
Wace ansa yayin wuta suka bayar?
Qalu lam nakum minal musallin.
Ya wannan ba sai na fasara ba. Da aka tambayi yan wuta ma salaka kun fi sakar, me ya shigar da ku wutar sakar? Wace ansa suka bayar? Qalu suka ce lam nakum minal musallina. Daga sanda kace wali in ka baya sallah, abin da kace mana dan wuta ne, ka warware mana matsala, sai mu ci gaba da harkar da ke gaban mu. Duk wanda ke wasa da sallah sai yayi mummuna cikawa. Kun gane wannan? Abu na 24 shine man'u zakka, hana zakka. Wallahi yan siyasa mu da yawa suna mummuna cikawa saboda ba su ba da zakka. Sai mutum ya fito takarar gwamna ya kashe naira miliyan 100 barkatai a kamfen, amma ko ba taba jin ya fi da zakka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka tsaya takarar gwamna, ka ga ka tsaya takarar gwamna ba san kana zakka ba. Masu dan dama dama cikin yan kasuwa wai shine wanda zakka shekara guda zai bai gama rabawa ba. In ya tashi zai je kasuwa, nan kuɗin aljihun kuɗin shi ne, nan kuma na zakka. In ka zo ka buɗe masa mota kace alhaji barka dai barka dai, sai ya ɗauko 200 ya baka cikin kuɗin zakkarsa na bara ne. Abu na 25 da ke sa bawa ya cika ba imani shine uququl walidain, saba wa iyaye. Ya ku matasa, saba wa iyaye na daga abin da ke gaggawa kai bawa jahannama. Idan kana da uwa da uba, ko uwa ita kadai ko uba, baka kyautata musu, ka fifita matanka akan mahaifiyarka, wallahi in baka tuba sai kai mummuna cikawa. Ku je ku karanta hadisin Alƙama, duk da mangaru da malamai suka yi akan hadisin, amma ma'anar hadisin tana da kyau. Mutumin da saboda rashin fifita matarsa akan mahaifiyarsa ya gagara furta kalmar shahada wajen mutuwa, haka ne ko ba haka ba ne? Kai dole ka tsaya ka tabbatar ka kula da tsoho da tsohuwa. Matasa kuna da sakaci, kaga tsoho furfura ta tasa shi a gaba, kuma tsaba an bar shi cikin wahala ne. Wallahi akwai tsofin da ayyan suna kula da su da ba su tsufa haka ba. In kana gardama, in kana da mahaifi ya dan fara tsufa, in kana samun kuɗi kullum zagaya yar kaza nan da ake gasawa tana dan juyawa, ka kunso masa guda ɗaya da daddare. Da safe sa dan hada masa shayi mai kauri da dan kwai da dan kidney da omelette. Da rana a dan samu dan shish kebab da dan miss grill. Da daddare a dan samu cow leg da cow tail da dan karafish da samu katon gwangwanin madara da obalti da bombi tarin ka hada masa shayi mai kauri yana sha. Wallahi tsufan ma in ya fara sai ya fasa. To ku saurara, kun san bala'i? Wai alhaji ne ya je kasuwar kauye, sai ya ga wasu manya-manyan kaji, sai ya siyo ya sa aka gasa dan kasu yi sanye, sai sabuwar kula ya sa. Ya ce wannan ya saya wa matar shi ce, ya ce hajiya tana son kaji. Da ya wuce gaba sai ya ga rogo ana sayarwa, sai ya taba sai ya ji da laushi, ya ce a to bari in saya wa tsohuwa rogo, sai saya wa uwar shi rogo. Wai rogon yana da laushi. Matar shi ya saya mata kaji sai da ya sa a kula kasu huci. Uwar shi kuma wai ya saya mata rogo wai yana da taushi. Kun san abin da ya faru? Bai dawo gida da wuri ba. Da ya zo sai fara bi ta ɗakin tsohuwa ya kai mata rogo. Yana cewa assalamu alaikum, sai ji ta ce wa alaikum assalam, ta firi ta fito da hijabi da sharbi a hannunta. Inna lafiya baki kwanta ba? Tace ina ne na kwantawa, ka wuce lokacin da kake dawo baka dawo ba. Ina nan zaune ina addu'a, ina azkar, ina roƙon Allah ya dawo min da kai lafiya ya kare ka. Yanzu kan tunda ka dawo yanzu zan iya yin bacci. Sai ɗauko rogo ya ce to gashi rogo ne yana da laushi na sayo miki. Tsohuwa ta karɓa ta ce Allah sarki, bayan wahalar kasuwa har ɗawainiya aka mana, na gode Allah ya saka, na gode, na gode. Ta karɓa ta shiga ciki. Sai wuce ɗakin matarsa da kula kaji. Ya Ya je samu matsiyaciya ta kulle ƙofa, ta kulle AC, tana ta shirgar bacci. Yadda ke kyaure ya daka ya nausa yawa kyaure boxing ya sai da ya tsaya har ya gaji wajen awa ɗaya ta ki ta buɗe. Da ƙyar tukuna ta taso tana buɗe ƙofa, ko kallon sa bata ba, sai ta wani katon tsaki ta juya. Sai kalle ta ce, ya na dawo da kasuwa ko maraba ba za ki yi ba? Ta ce, kai saurara, ni wannan shiga ta ban saba da ita ba. Billahi lazi ni ko a gidan man yana bacci ba wanda yake yanke min bacci. Idan ka san zaka dawo gidan nan ka kwana, to ka dawo da wuri. Na wani dalili sai na fara bacci ka zo ka yanke min bacci, ka sa kai na yi ciwo kan banza? In ni ka san ba za ka dawo da wuri ba, ka kwana a can, wace dole sai ka dawo. Ni ya yi shiru, ya rasa da zai muka mata kula kaji ba baya da koya kamata. Allah ya fara saka tsohuwa ko bai saka mata ba? Ya yi shiru, ya ce, to kaji na sayo miki. Sai to aje su can. Ko kallon sa bata ba, ta kwanta kan gado, ta ja bargo, ta yi kari uku da soke, ta juya masa baya, ta ci gaba da bacci. Yaya da yawa za ku je wuta, za ku yi mummuna cikawa saboda wannan. Na 26, aklun riba, cin riba. Riba bala'i. Yan kasuwa, ba wai kasuwanci shine ka samu jari kawai ba, ka samu malamai su gaya maka menene riba, menene riba. Riba tana da bala'o'i da ba su kirguwa. Ku yi ƙoƙari ku san riba, ku san riba. In ba haka ba za ku yi mummuna cikawa ba tare da kun sani ba. Abu na 27, aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Duk mai cin dukiyar maraya sai yayi mummuna cikawa in bai tuba ga Allah ba. Yanzu babban abin da yake faruwa, sai ka mutu ka bar 'ya'ya, kaninka ko yayanka sai su hana raban gadan. Duk yaron da ya magana a raba gado sai kaga shi an yi mutuwa ba ta mutuwa yake ba, sun yi rubda ciki kan dukiyar marayu. Kamin ai lokaci kaɗan ka ji mota ta salwanta, wasu shanu sun bata, kwanaki tana da kafa ce ya za ta bata. Abu na 28, alkazibu muta'ammidan ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yi wa annabi Muhammadu ƙarya. Annabi bai ce baka ce annabi ya ce, ka ce annabi ya ce alhali ba annabi ne ya faɗa ba. Yan bidiya kuna yawan kafa hujja da hadisan ƙarya, hadisai da'ifai, ku ji tsoron Allah. Kamin ku kafa hujja da hadisi da tabbacin hadisin daga annabi yake, ku samu injiniyoyi na hadisi, makanikai na hadisi, su tabbatar da ingancin hadisin, hadisi ne garari a garau. In ba haka ba, to in ka faɗa ka ce au kama ƙalar rasul, in kana jin ba ka kawo sigar daidai ba, ko kuma ka ce wa ruya, an ruwaito, kai ma baka da tabbas kenan. Malamai sun ce aka ce an ruwaito, to shine baka labarin yana nuna maka, yana jiyar da kai cewa hadisin ana jin da'ifi ne. Allah ka gafarta mana. Abu na 29, iftaru Ramadan bila uzrin wala rukhsa. Haka nan kawai da azumi kake yin azumi da rana, ka ci abinci da rana cikin watan Ramadan. Bala'i ya gama karewa cikin watan Ramadan ka ci abinci. Yanzu kowa an ɗauki abin ma kaman gaye ne, azumi ba a ɗauke shi ma yana da muhimmanci ba. Allah ka gafarta mana. Abu na 30, alfiraru min az-zahab, gudu daga fagen daga. An ja layi, za a yi yaƙi kan musulunci da kafirci, tsakanin musulunci da kafirci. Ka shafa da gudu, kai ka gudu kana so ka tsira da ranka, to jahannama za ka fada. Tsaya a gwabza, in ka mutu shahada, in kai nasara ganima. Abu na 31, azzina. Zina babban bala'i. Zina yanzu ya zina ta zama. Wai kwanan na ake hira da wani a rediyo, wai yawan yasa ciki, wai zinan ma da yashi, wai yana billahi lazi sharrin shedan ne. A rediyo ko ake hira da mutum wai yawan yasa ciki, wai yana wai sharrin shedan ne, uwa ce ba ta zama kullum takan fita, to ina kwanta na ɗan rufe ido na sai ɗan rinka ganin kyan. So yanzu zina sai wayanda Allah ya kare, matan aure zina, mazan aure zina, tsofaffi zina, matasa zina, 'yan siyasa zina, 'yan kasuwa zina, 'yan boko zina, kai har cikin malaman addini akwai mazinata. Yana faruwa ko bai faruwa? Har 'yan luwaɗi akwai. Tunda a Kano muku manta ba, akwai limamin da mai martaba sarkin Kano da kansa ya tsige shi. Wani liman dama ya sha bid'a ya koshi, aka same shi yana luwaɗi da sabuwar musulunta, sabon musulunta, yaro sabon musulunta yana luwaɗi da shi. Mai martaba sarki da kansa ya tsige shi. Bala'i ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba? Alhamdulillah. Wannan shine azzina. Abu na 32, shurbul khamr, shan giya ko bata bugar ba. Ita giya ba wai sai ta za ta bugar da kai take zama haram ba, ko ta bugar ko bata bugar ba, in dai tana bugarwa in ka sha haramun. Yanzu manyan mu wai giyar yanzu ba a shan ta kwalba wai saboda talakawa na ganewa.
Yanzu akwai ta tontom ta alawar lemo. Kawai ana zaune a taro ne kawai sai ɗauko su alawar lemo sai ya ɓare sai ya jefa baki. Kai ka ɗauka yana shan tontom ne ko wani gudi gudi, baka san wata gulda ce mai ƙarfin bala'i ba. Kawai sai ya ringa tsotsawa, can in ta fara kama shi sai ga ya fara wani bilinki bilinki da idanu haka. Na 33, alkibiru wal fakaru wal kuyala wal ujub. Girman kai, jiji da kai, alfahari. Kai wane ne? Anta miskin, anta da'if. Bai girman kai zaka yi. Sai na Umar ya ga wani ya dan samu kuɗi yana takawa, ana wani boka sari, ana wani bubudawa. Sai ya ce kai ya kake tafiya kana wani tattaka, kana wani takama, kana muzurai? Ya ce ha Umar baka sani ba ne? Ya ce ana san ka mana. Sai ko da ka sani da baka yi mamaki ba, in dai ka san ni wane ne. Umar ya ce a ai sanin da ya ne ma yasa ne mamaki. Ya ce to ni waye in ga san ne? Ya ce kai, ya ce kai daga digon mani kake, daga ba ka zama digon jini, in ya taba riga sai an wanki. Ya ce yanzu kuma ka zama mutum, cikin ka duk kashi da fitsari ne, in ka mutu kuma cikin ƙasa za a danna, tsutsa ce za ta ci. Ya yi shiru, ya ce gaskiya Umar ka sani, sai koma tafiya normal. Shi girman kai bala'i ne. Malamai sun ce misalin girman kai kamar irin dogon ƙarfe da ke cikin gari din ne, irin dogon antena irin ta MTN ko wani abu mai kama da haka. Idan mutum ya hau can sama ya yake ganin mutane a ƙasa? To haka mai girman kai yake ganin mutane, gani yake kowa ƙarami ne, kowa ba kowa ba ne, shi kadai ne mutum. To amma shi da yake can sama, su wayannan da yake gani yan kanana, su ma daga ƙasa sun leka ya suke ganin shi. Eh, to mutane kuma haka suke ganin mai girman kai, yana kallon su jakuna, suna kallon sa karmami. Da jaki da karmami wa ke gaba? To girman kai bala'i ne, duk yadda za ka kaurace masa ka kaurace mashi. Shi yasa ko wani ya ce maka ka cika girman kai, ka kai saurin fada ka zage shi ko ka ji haushi, dawo yi tunani, me yasa bai ce ka cika rowa ba? Me yasa bai ce ka cika yanga ba? Me yasa bai munanan halaye duka bai ce kana ɗaya ba sai ce girman kai? Wataƙila akwai abin da kake da ya kama da girman kai. Dawo ka yi karatun na ta natsu, ya taimake ka samu inda zaka gyara ko da makiyinka ne. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Abu na 25 shine, na 34 shine shahadatu zur, shaidar zur. Yanzu ku je kotu, zaka samu dattawa a zaune, wasu shaidu ne. Idan an ce ka kamo shaida kawai sai ka zo ka same shi, ya ce to yaro me ya faru, rigimar menene? Ya ce fili ne. Daidai ina yake? Ka faɗa masa ya girman filin 50 by 50, to nawa zaka biya ni in ba da shaida? A ce baba za a baka 7,000. Ya ce a yaro filin fa miliyan 3 aka ce kuɗin shi, inda za a ban 30,000 sai in je. Sai a bashi, ya je a bashi Qur'ani ya dafa ya rantse, ya ce su a gaban su aka ciniki mutumin ya saya. Wasu shaidu ne ma ɗauko shi ta su ake. Shaidar zur kenan. Ko ba masu shaidar zur kamar 'yan siyasa. Kun san mutum barawo ne, amma ku tashi kuna mutumin kirki ne na ƙwarai kamili, kuma kun sani. Kun san mutum mutumin banza ne, zai cutar da al'umma, zai cutar da addini, amma ku tsaya da tsiya tsiya sai kun gyara shi. Wannan shaidar zurci. In ya hau kan kujerar duk iskancin da ya zunubin da za a bashi sai an baku kamishin. Kun gane bala'i shaidar zur tana nan da hanyoyinta da yawa. Abu na 35 da ke kawo mummuna cikawa shine alluwad, luwadi. Yanzu matasa da dama sun zama 'yan sunuka. Yanzu har ɗakuna ake kamawa matasa kamar yadda ake kamawa karuwai. Je Abuja ka gani. Yanzu abin da ake kenan, matasa sai su yi layi. Akwai inda matasa za su yi layi, matan manya ne za su zo su ɗauke su, su je su biya su, su zina da su. Mijin kullum yana wajen conference bai da lokacinta, sai ta ɗauko mota ta je ta ɗauko matashi, akwai da take ɗaukowa, ta biya shi, ta kai shi shagalin ku, a saya masa abinci mai kyau ya cika cikinsa, ta tafi Sheraton ta kama musu ɗaki ya kwana da ita. Saboda haka matasa sun yi layi sai ta zaɓa, su zo suna dubawa, wata fi son ɗan dogo ɗan siriri, wata fi son ɗan gajere mara duwawu, wata ta fi son To matasa kuma yanzu kama musu ɗaki ake ana luwaɗi da su, saboda ƙasa bala'i ya riki ya cika ta. Ko masu luwaɗin in ga bincika sai ka ce maka ko wani gwamna ko tsohon gwamna ko wani kwamishina ko tsohon minista ko can sama ko duk sai ka je na matsiyaci ne. Manyan ƙasa suke murƙushe, suna yancin takashi.